Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Birnin Azzalumai kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda jarumi Zaunal ya yi doguwar ajiyar zuciya, sannan ya yi shiru yana tunani da nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ya numfasa ya ce, idan muka kai ga nasarar sato kwagirin na Sarki Baskar da kuma matarka, menene ladana? Usam ya ce, ai tun ɗazu na baka dama na ce ka faɗi ko dinare nawa kake buƙata zan baka. Zaunal sake yin ɗan gajeren tunani sannan ya ce, ban gama tunani ba akan irin ladan da ya dace da ni ba, kawai a bari sai na kammala aiki tukunna, idan na samu nasara sai na faɗi ladana. Caraf sai Lasmir ta ce, duk ladan da zaka nema ba zai na dukiya ba. Husam ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa, ka amince da hakan. Zaunal ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sannan ya ajiyar zuciya ya ce, yanzu dai mu ajiye batun ladan wannan aiki da zan yi muku, mu fara shirye-shiryen yin aikin tukunna. Yaushe ne za mu je neman mayaƙa dubun da za su raka mu cikin birnin naku? Husam ya ce, gobe ne za mu tafi zuwa wani birni da ke can gabanmu mai suna Kasmir. Daga nan zuwa can tafiya ce ta kwana 11. Lallai sai mun yi takatsantsan yayin shigar mu wannan gari, kuma sai mun batar da kamanninmu saboda ba za a rasa 'yan leƙen asirin Sarki Baskar a cikin garin ba. Zaunal ya yi murmushi ya ce, ku da aka sani za ku ɓoye kamanninku, amma ni baƙo ne, babu wanda ya sani. Lasmir ta maida masa da martanin murmushi a karo na farko ta ce, ka yi gaskiya, babu wanda ya san ka, amma a shawarance ka yi abin da muka yi, kuma ka sani cewa dole ne ka bi dukkanin umarnin mutum da mu ne iyayen gidanka. Daga yau baka da ikon zartar da wani hukunci a cikin wannan aiki da za ka yi mana face abin da muka ce ka yi. Ka fahimce ni? Zaunal ya kalli Husam sannan ya dube ta ya ce, na fahimce ki. Lokacin da dare ya yi sai Husam da Lasmir suka shiga cikin ɗakunansu, suka rufe ƙofofi, suka bar Zaunal shi kaɗai zaune a falo. Nan take Zaunal ya faɗa cikin kogin tunani. Shi dai Zaunal ya fito ne daga can wata nashiya daban, kuma ya kasance ma'abocin addinin Musulunci. Amma kafin ya baro gida sai da iyayensa suka gargaɗe shi akan kada ya kuskura ya nuna addininsa a wannan nashiya da ya zo, saboda duk mai irin addininsa an tsane shi kamar yadda aka tsani yunwa da ƙishirwa da talauci. Don haka ana gano shi za a hallaka shi. Babban dalilinsa na baro gida kuwa ba kuma ba ne face neman matar da zai aura. A baya ya shafe shekara 5 yana soyayya da 'yar sarkin garinsu wacce ya kamu da tsananin santa, amma sai dare ɗaya ta kamu da tsananin ciwon ciki ya zama na ajalinta. Daga wannan rana ne Zaunal ya ɗauki alƙawarin cewa ba zai sake neman aure ba a nashiyarsu gaba ɗaya, sai dai a wata nashiyar daban. Mahaifin Zaunal ya kasance mashahurin attajirin da babu kamar sa a nahiyar tasu, kuma Zaunal ne kaɗai ɗansa guda ɗaya jal a duniya. Don haka yana matuƙar ƙaunarsa fiye da komai, kuma ba shi da burin da ya fi ya ga aurensa domin ya ga jikansa. Bisa wannan dalili ne mahaifinsa ya yarje masa ya fito neman matar da zai aura bisa alƙawarin cewa zai koma gida kafin cikar shekara guda. Yanzu saura wata 4 wannan alƙawari ya cika, kuma gashi har yanzu bai samu matar da take son sa ba, sai dai shi ya ga wacce yake so kuma ba wata bace face Gimbiya Lasmir. Inda matsalar take shine shi ba zai taɓa furta mata kalmar so ba face idan ta ce ta fara, ba ce idan ita ce ta fara furta masa ko kuma ta nuna masa alamun so. Wannan shine alƙawarin da ya ɗaukar wa zuciyarsa. To wai shin yanzu dai gashi yana ganin Gimbiya Lasmir ya ji ya kamu da tsananin son ta, to idan har bata nuna masa tana son sa ba, menene amfanin zaman sa tare da su, kuma menene amfanin wannan aiki da zai yi musu? Dama shi a tunaninsa idan aka tambaye shi ladan aikinsa da zai yi, ya ce aurenta yake so, to amma kuma sai ya alƙawarin cewa ba zai fara bayyana soyayyarsa ba. Ko da jarumi Zaunal ya zauna a tunaninsa, sai hankalinsa ya dugunzuma, kuma tunanin masoyiyarsa marigayiya Gimbiya Huzailat ya faɗo masa, ya yi ta tuno irin abubuwan da suka rinka faruwa tsakaninsa da ita. Huzailat ce masoyiyarsa ta farko a duniya, kuma tun suna ƙanana suka shaƙu da junansu, sakamakon cewa mahaifin nasa aminin mahaifin nata ne. Gaba ɗaya rayuwar Zaunal a gidan sarauta ya yi ta, domin tun yana ɗan shekara 6 sarki ya karɓe shi ya ci gaba da renonsa. Shi da Gimbiya Huzailat hatta sutura kala ɗaya ake ɗinka musu. Mutane da yawa ma sun zata cewa Zaunal ɗan sarki ne. Lokacin da Zaunal ya zurfafa a cikin kogin tunanin Huzailat, sai begenta ya addabe shi, bai san sa'ad da ya fara kuka ba, har da shishiƙa da hawaye ya fara zuba a kan fuskarsa. Ai kuwa sai Gimbiya Lasmir ta jiyo sautin kukan nasa kamar a mafarki, domin a lokacin ba ta fara yin barci ba. Ko da ta buɗe idanunta kuma ta ji sautin kukan nasa a zahiri, sai mamaki ya kama ta, don haka sai ta sauko daga kan gadonta a hankali a cikin tafiyar sanda ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fito.
Har ta zo kan Zaunal ta tsaya daga bayansa bai sani ba. Kawai sai Lasmir ta buɗi baki ta ce, kai kuwa menene ya jefa ka cikin wannan hali na kuka tamkar wani ƙaramin yaro? Cikin firgici Zaunal ya juyo ya dubi Lasmir, ya yi sauri ya goge hawayensa kuma ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, lafiya kika fito yanzu? Dama baki barci ba ne? Ko da jan haka sai Lasmir ta yi murmushi sannan ta zauna kusa da Zaunal ta ce da shi, bari na zauna mu yi magana. Suka fuskanci juna shi da ita, sannan ta dube cikin nutsuwa ta ce, ya zaka amsa mini tambaya ta da wata tambayar? Shin ka tuno da wani ɗan uwanka da ka rasa ne, ko kuwa ka tuno da wata masoyiyarka ce da babu ita? In dai ba irin wannan tunani ba, babu dalilin da zai sa jarumi kamar ka ya zauna ya ta zubar da hawaye ko yin kuka. Sa'ad da Zaunal ya ji wannan batu sai kunya ta kama shi, rasa abin da zai ce mata. Ita kuwa sai ta yi murmushi ta ce, tabbas wannan kukan da ka yi mai zafi haka na rashin masoyi ne wanda aka shaƙu da shi tsawon shekaru. Na roƙe ka bisa darajar iyayenka da ka bani labarin wannan masoyi da ka rasa. Yayin da Zaunal ya ja ka sai jikinsa ya sanya ƙura Lasmir idanu cikin nutsuwa, sannan ya kwashe labarin soyayyarsa da Gimbiya Huzaila ya faɗa mata. Yana gama ba ta labarin soyayyarsa ya ga hawa ya zubo daga cikin idanunta, alamar cewa ta tausaya masa a aino. Lasmir ta goge hawayen idanunta kawai sai ta miƙe tsaye tana mai cewa, hakika kai abin tausayi ne, amma irin ku ke samun abin da ya fi wanda kuka rasa. Tana gama faɗin hakan sai ta shige cikin ɗakinta ta turo ƙofa ta rufe. Shi kuwa jarumi Zaunar sai bita da kallo kawai a cikin matuƙar mamaki game da wasuwasi, domin ya kasa gane abin da take nufi da cewar irinsa ne suke samun abin da ya fi wanda suka rasa. Kashe gari da sassafe Lasmir ta shirya musu abincin kalaci. Suna gama cin abincin ne suka yi shiri suka ɗauki guziri suka hau fararen dawakai uku suka kama hanyar zuwa birnin Kazmir. Tunda aka fara wannan tafiya sai Zaunal ya ga cewa Gimbiya Lasmir tana kyautata masa, domin ko abinci ta gama shiryawa shi take fara baiwa, kuma duk abin da ya nuna yana buƙata take ta za ta yi masa, ko da kuwa mahaifinta Hussein ya riga ambaton abin. To wai shin menene dalilin da yasa Lasmir take yi mini wannan kyautatawa haka? Ko shakka ba na yi, tausayi na take bisa labarin soyayya ta ne. Wannan ita ce tambayar da Zaunal ya rasa amsar ta. A ɓangaren Lasmir kuwa ta yi matuƙar mamakin ko kaɗan mahaifinta Hussein bai damu ba bisa yadda take kyautatawa Zaunal fiye da shi ba. Abin da bata sani ba shine duk shirar da suka yi da Zaunal jiya da dare, Hussein ya je domin ba barci yake yi ba, kawai dai yana kwance ne a cikin ɗakinsa, kuma shi ma ya tausaya Zaunal bisa jin labarin yadda ya rasa masoyiyarsa Huzailat. Tsawon kwanaki 11 suna yin wannan tafiya ba tare da sun haɗu da wani mugun abu ba, kuma sau tara katar suka yada zango suka kwana a cikin jeji. A rana ta 11 ne suka hango birnin Kazmir daga can nesa, tazarar da bata wuce ta aƙalla tafiyar rabin sa'a ba. Nan take Hussein jalin zamun dokinsa ya tsaya cak, dama shine akan gaba. Ko daga haka sai Lasmir da Zaunal ma suka tsaya da nasu dawakan. Hussein ya dube su ya ce, daga nan ya kamata mu batar da kamanninmu, mu rufe fuskokinmu. Abinda nake so da ku shine idan muka shiga cikin wannan gari mu nuna musu cewa ba mu iya yarensu ba, don haka duk wanda zai magana a cikinmu da yaren bebaye zai yi. Kun fahimta? Abu na biyu shine duk rintsi kada mu yarda da mu rabu da junanmu, kuma idan muka kama gida ba za mu raba ɗakin kwana ba, lalle a cikin ɗaki guda za mu riƙa kwana mu ukun saboda tsaro. Hussein na gama faɗin hakan sai ya janyo rawaninsa ya rufe fuskarsa, ya zama na cewa idanunsa kaɗai ake iya gani. Ko da ganin haka sai ita ma Lasmir ta rufe fuskarta da mayafin da ke kanta. Hakanan shi ma Zaunal sai sauri ya naɗa rawani a kansa ya rufe fuskarsa. Gama wannan shiri ke da wuya sai suka ci gaba da tafiya suka durfafi birnin Kazmir. Suna isa cikin birnin sai Zaunal ya zama cikakken ɗan ƙauye ya kama kalle-kalle, amma da ya ga matansu yadda matan suke yin wata irin shiga ta bayyana surori, sai sauri ya sunkuyi da kansa ƙas ya daina kallon su saboda sanin cewa haramun ne a cikin addinin musulunci. Hakan da yayi sai ya matuƙar burge Gimbiya Lasmir, kuma ta yi matuƙar jin daɗin hakan, saboda su dai matan wannan gari Allah ya musu tsananin kyawun surar jiki da kuma yalwar gashi, babu wani ɗa namiji da zai iya kau da kai ga barin kallon su. Kai tsaye suka nufi kasuwa, a nan ne mamaki ya sake turnuƙe Zaunal, domin duk rumfar da suka je sai ya ga mace ce mai rumfar. Duk inda ake gudanar da wani babban kasuwanci sai ya ga mata ne masu dukiyar, kuma matasan mata waɗanda saboda kyawunsu ma ko mutum bai niyyar yi musu ciniki ba sai ya yi.
Da yake Hussein ya san ko ina a cikin wannan gari, sai ya wuce da su zuwa rumfar sarkin kasuwa. Ita ma sarkin kasuwar mace ce. Kafin su shiga rumfar sai Hussein ya juyo ya dubi Lasmir da Zaunar ya ce, wannan sarkin kasuwar ce kaɗai za ta iya shaida ni, kuma amintacciya ce, ba mu da matsala da ita, don haka kada ku sami wata damuwa. Kafin Hussein ya gama rufe bakinsa kuwa sai ga sarauniyar kasuwar ta fito daga cikin rumfarta. Ko da ta ga su Hussein sai ta ƙura masa idanu kawai, sai fuskarta ta faɗaɗa da murmushi, ta zo har gaban Hussein ta risina ta kwashi gaisuwa, ta ce, lale marhaban da zuwan shugabana, gidanka da ka saba sauka yana nan, shin kana buƙatar a sauya maka da wani wanda ya fi shi? Ko da jin wannan tambaya sai Hussein ya gyaɗa kai alamar cewa baya buƙatar a sauya musu gida. Ba tare da ɓata lokaci ba sai sarauniyar kasuwa ta kira wani hadiminta ta bashi makullin gidan, ya yi wa su Hussein jagora su tafi. Shi dai wannan gida a can bayan gari yake, kuma shine gida na ƙarshe wanda daga shi sai daji. Komai na jin daɗin duniya akwai a cikin gidan, kuma akwai kuyangi guda 9 a gidan masu yin hidima da sauran aikace-aikace. Saboda tsadar wannan gida, in banda sarakai da attajirai babu mai iya karɓarsa haya. Da zuwan su Husam sai masu gadin gidan suka buɗe musu ƙofa suka kunna kai ciki. Kuyangin gidan na ganin su suka rugo gare su suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa cikin girmamawa. Hadimin da ya rako su Husam kuwa sai ya ruga zuwa babban falo na gidan ya sa makulli ya buɗe, sai da kuyangin suka shiga cikin falon suka kintsahi, sannan suka gyara ɗakuna bakwai da ke cikin falon, sannan su Husam suka kai kayansu cikin ɗakin guda suka ajiye, kuma suka dawo babban falo suka zauna. Zaman su ke da wuya sai kuyangi biyu suka kawo musu abinci da abin sha mai rai da lafiya suka ajiye a gabansu. Ba tare da jiran komai ba sai Hussein da Lasmir suka buɗe abincin suka wanke hannayensu da nufin su fara cin abincin. Kawai sai jarumi Zaunar ya tsaye da su ya ce, ya kai Abul Lasmir, idan kiɗa ya sauya dole ne rawa ta sauya. Duk irin abincin da ke tsakaninka da mai mallakin wannan gida za ta iya cin amanarka saboda dukiya. Bai kamata mu yi gaggawar cin wannan abinci ba face mun tabbatar da cewar ba a sa wani abu a cikinsa ba wadda zai iya cutar da wani ba. Har Husam ya buɗi baki da nufin ya yi gardama da Zaunal, sai Lasmir ta tari numfashinsa ta ce, Zaunar yana da gaskiya, domin komai yana iya faruwa a koyaushe. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga kyanwar gidan ta zo tana shinshinar kwanukan abincin da aka kawo musu. Nan take Zaunar ya sa cokali ya ɗebo abinci ya zuba, kyanwar ta kama ci har sai da ta cinye ta ƙoshi. Gama cin abincin nan nata ke da wuya sai magen ta ɓingire a ƙasa ta kama barci a wajen. Ko da gana haka sai hankalin Hussein da na Lasmir ya dugunzuma ainin, kuma suka kamu da tsananin mamaki. Zaunar ya dube su ya ce, in ce ko kun ga abin da nake faɗa muku, ai maso abinka ya fi ka dabara, tabbas maƙiyinku sarki Baskar ne yake bibiyar ku, inda mun ci wannan abincin da tuni mun faɗa tarkonsa. Kafin Zaunar ya gama rufe bakinsa sai suka juyo takun sawaye da yawa an shigo cikin gidan da gudu. Cikin zafin nama Husam da Lasmir da Zaunar suka zare takubansu suka fito da sauri daga cikin falon. Suna fitowa su suka ga dakaru kimanin 1000 riƙe da makamai tsirara sun yi musu ƙawanya. Shugaban dakarun ya dube su ya ce, ina so ku buɗe fuskokinku na ga ko ku suwaye ko kuma ku zama gawa. Maimakon su Husam su ce wani abu sai suka gyara tsayuwarsu suka fara kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu. Kawai sai aka rugunsume da azababben yaƙi. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin yadda wannan yaƙi ya kaya. Mu haɗu a littafin Birnin Azzalumai kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.